Wai shin da gaske ne za a katse sabis ɗin waya na tsawon watanni 5 a wasu jihohin arewacin Najeriya domin yaƙi da 'yan ta'adda? Wannan ikirari ne ya yaɗu a shafukan sada zumunta, inda wasu shafuka suka yi ikirarin cewa hukumar NCC za ta rufe layukan sadarwa a jihohin Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, Kaduna, Niger da ma Kano. Amma menene gaskiyar lamarin? Kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta binciki wannan ikirari ta hanyoyi da dama. Da farko, ta duba shafukan Facebook na X na hukumar kula da sadarwa ta Najeriya, wato NCC, amma ba a samu wannan sanarwa da ke nuna cewa za a katse sabis ɗin waya a ko'ina a cikin ƙasar nan ba. Sannan kuma an duba babban shafin, wato website ɗin hukumar ta NCC, inda ake wallafa muhimman sanarwar hukumar, amma har ila yau babu irin wannan sanarwa. Ba nan kaɗai ba, an kuma bincikar manyan kafafen yaɗa labarai na Najeriya domin ganin ko sun wallafa labarin, sai dai babu wata kafar labarai mai sahihanci da ta rawaito wannan batu. Bincike ya nuna cewa a baya, musamman a shekarar 2021, an taɓa katse sabis ɗin waya a wasu yankuna na Zamfara, Kaduna da Sokoto domin ayyukan tsaro. Sai dai kuma babu wata sanarwa a halin yanzu da ke nuna cewa za a sake ɗaukar irin wannan mataki a jihohin da aka ambata. Har ma lokacin da aka tuntuɓi wani jami'in NCC, ya bayyana cewa idan babu sanarwa a shafukan hukumar na NCC, to labarin ba gaskiya ba ne. Saboda rashin wata sanarwa daga NCC da kuma rashin rahoto daga sahihan kafafen yaɗa labarai, Alƙalanci ta yanke hukuncin cewa ikirarin da ke cewa za a katse sabis ɗin waya na tsawon watanni 5 a jihohin Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, Kaduna, Niger da kuma Kano labari ne na ƙarya. Kafin ka yaɗa wani labari, musamman wanda ya shafi tsaro ko harkokin gwamnati, ka tabbatar da ka bincika sahihancinsa. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alkalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.